الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من
أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yini ko yammaci mai albarka na Asabar, 1 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola a jihar Adamawa, a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, muna godiya ta musamman daga zuci akan wannan babban ni'ima da kai mana ta raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka. Babu shakka, daga Ramadan ɗin da ya wuce zuwa jiya, akwai wasu bayinka wanda ka ƙaddara karɓan rayuwarsu ko ƙarewar ajalinsu, ba don sun yi wani laifi ba, ko kuma mu da aka bar mu ba don mun yi wata kyautatawa ta musamman ba. Inna ma hiya al'ajal, ajali ne wanda aka riga aka kaddara ma kowace rai cewa tana da lokacinta. Kuma walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah subhanahu wata'ala baya ƙara, baya jinkirta ma wata rai ko a ƙara mata wani lokaci ƙari akan lokacin da tun ranar farko aka ƙaddara cewa za ta rayu tsawon wannan lokaci. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan babban ni'imar. Muna roƙonsa ya ƙara mana ni'ima akan ni'ima, ya mana taimako, ya mana agaji. A bisa al'ada, na saba duk shekara, duk lokacin da za mu fara tafsiri a nan ne ko a wani waje, ranar farko ta Ramadan ba mu cika farawa kai tsaye daga inda muka tsaya na ayoyin da ake fassarawa ba. Muna yin ƙoƙari mu samar da wata matashiya mai muhimmanci wacce take da alaƙa da abubuwa guda biyu. Abu na farko Ramadan, abu na biyu Ƙur'ani, da alaƙa tsakaninsu, wanda wannan zai ƙara ma mutum karsashi da himma, ya fahimci girma da falala da martaba da daraja na lokacin da yake ciki, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya shuka alkhairi, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi amfani da dama. Kafin mu ci gaba, muna addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu da iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga shekarar da ta wuce zuwa yanzu da shekarun da suka gabata gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya musu gafara, Allah ya lulluɓe su da rahamarsa, Allah ya yadda da su, yadda da ayyukansu, ya kankare musu zunubansu ƙanana da manya. Muna addu'a mu kuma da muke da rai, Allah ya raya mu rayuwa mai albarka. Idan ya tashi karɓar rayuwarmu, ya karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ya fi so bawan shi ya haɗu da shi a kai. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon shuka alkhairi da aikata ayyukan alkhairi idan mun yi, ko muna roƙonka ka karɓa mana. Waɗanda suka ba da gudunmawa ko suke badawa ta lokaci da aljihu da tunani akan gudanar da wannan majalisi ko wannan karatu na tafsiri, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, tun daga jagororin wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center da sojoji ko rundunan ɓoye ko wajunudan lam tarauha, da rundunoni waɗanda ba a gani amma kuma Allah ya san su, Allah ya san aikin da suke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya saka da alkhairi. A duk lokacin da mutum ya samu kanshi a cikin wata ni'ima ta musamman wacce Allah ya zaɓe shi da ita, ni'imar da ba kowa yake samun irinta ba, to ana kyautar zaton ya yi godiya ta musamman, godiyar da ba kowa yake yin irinta ba. Mun fahimci saƙon? Duk sanda aka yi maka wata kyauta, ko a rayuwa aka yi maka wata kyauta, misali wani ya baka ₦5,000, godiyar da ya kamata ka yi ya bai kamata ta daidai da wanda ya baka miliyan 1 ba misali, ko ba haka ba? Wanda ya baka biyu ba haka haka. Duk da ba yana nufin cewa saboda ƙaramar kyauta ce ka yi godiya ƙarama ba, amma saƙon a nan shine akwai wani abin da za ka riƙa ji a zuciyarka na wajibi wanda za ka fuskantar zuwa ga duk wanda ya kyautata maka, ya yi maka kyauta ta musamman wacce ta ɗaramma kyaututtukan da wasu suka yi maka. To walillahi almathalul a'la. Allah subhanahu wata'ala sai ya zaɓe ka, sai ya maka kyauta ta musamman. Kyaututtukan ga sunan da yawa, amma wacce muke ciki yanzu ita ce jan kwananka zuwa wannan yini mai albarka. Duk lokacin da mutum ya buɗe ido jama'a ya gan shi yana da rai a awwalu Ramadan, a ranar farko ta Ramadan, to ya gode ma Allah. Wallahi alazim, ni'ima ce mai girma mai tsada. Amma ba kowa ne a cikin mutane yake tsinkayo girman wannan ni'imar ba. To ita kuma ni'ima idan an fahimce ta, ba ana so a baki ba ne ka ce eh lallai Allah ya maka ni'ima ba ne, a'a, ka faɗa da baki, ka ƙudurce a zuciya, aikinka na yau da kullun ya fassara. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Idan kyauta ta yi kyauta, kamar yadda muka ambata, tana wajabta godiya ta musamman. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura annabawansa akai. Inni safaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Aka ce ma Musa alaihi salam, ya Musa, mun maka zaɓi na musamman, mun fifita ka akan sauran ‘yan uwanka annabawa da yawa daga cikinsu. An zaɓe ka, aka baka manzanci, aka aike ka a matsayin jakada na gaskiya wanda zai je ya isar da tauhidi, ya ilmantar da mutane. To fa khudh ma ataituka, ka riƙe a kyautar da aka yi maka, ka kimanta ta, ka darasta ta. Ashe duk sanda aka yi maka kyauta mai daraja mai tsada, sai ka kimanta ta, ka mata ruko na musamman. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Aka ce Yahya, kai ma littafin da aka baka sako, kai masa ruko na musamman. Kai ma yanzu mai sauraro, akwai ɗan saƙon da aka aiko maka da shi yanzu, shine bako na Ramadan. Kuma bako ko gama garin bako ne, ya cancanta ka girmama shi, ballantana bakon da ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Babban saƙon da nake so in kai mu gare shi a wannan gabar ita ce, ya za a yi har cikin zuciyarka, har cikin zuciyata, har cikin zuciyarki, zuciyar kowa wanda Allah ya masa wannan ni'imar, ya za a yi kowa ya ji cewa lallai Allah ya masa wata ni'ima ta musamman, Idan ka ji wannan, kai tsaye za ka ji maganarka ta canza, tunaninka ya canza, ɗabi'unka sun canza a cikin waɗannan kwanakin saboda wannan istish'arin, saboda wannan abin da za ka ji kana ji a cikin zuciyarka. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke cewa a babin, kamar da al-Imam al-Ajurri yake cewa, babin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, Ibn al-Qayyim ma yana da magana makamarciyar wannan. Suke cewa babin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiyar da za ta sa ka ƙara aiki, ka kyautata alaƙarka da Allah, wani babi ne qalilun ad-dakhiluna ilai, qalilun ad-dakhiluna ilai. Masu shiga wannan ƙofar ba su da yawa a cikin mutane. Za a samu wanda zai gode, amma godiya ta zuci da godiya ta aiki, to wannan kuma kaɗan ne daga cikin mutane. Yanzu misali, wanda zai tafiyar da lokacinsa a cikin Ramadana ba tare da ya ci riban lokacinsa ba, kaga bai gode ma Allah ba. Shine saƙon. Wanda zai yi abin da zai tambaɗar da Ramadanansa, shi ma bai gode ma Allah ba. Al-Imamu Ahmad rahimahullah ya ruwaito magana daga wajen Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an. Wata rana Umar radiyallahu anhu sai ya ji wani daga cikin mutane yana cewa Allahumma ja'alni min al-qalil ko Allahumma ja'alni min al-aqallin. Allah ka sanya ni daga cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin, ‘yan tsiraru. Sai Umar ya kalle shi ya ce, wace irin magana ce wannan? Ya za ka ce Allah ya sanya ka a cikin ɗan tsiraru waɗanda ba su da yawa, me kake nufi? A ga wannan yake nuna duk lokacin da ka ji mutum ya yi magana da baka gane ba, ka nemi bayani, ba kawai kai masa hukunci ba. To sai mutumin nan ya ce, ya khalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Umar, naji khalifan manzon rahama sallallahu alaihi, naji Allah ne a cikin littafinsa mai daraja a waje ba ɗaya ba ba biyu ba yana nuna darajar wasu 'yan tsiraru waɗanda suka siffanta da wasu siffofin da sauran mutane ba su siffanta da su ba. Sai ce, a ina kenan? Sai ce, ya ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qalilun min ibadiyash shakur. Ya ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma ya'lamuhum illa qalil. Ya ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qalilun ma hum wa dhanna Dawudu anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana, da makamantansu. Yace to wannan wata falala ce da wani matsayi da Allah ya zaɓi ya ɗaura masu wasu tsirarin mutane a kai. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala in zama a cikin waɗannan tsirarin. Sai Umar ya ce sadaqt, kayi gaskiya. Irin waɗannan 'yan tsirarin dole ne mai son alkhairi, mai son kusanci ga Allah subhanahu wataala, dole ne ya yi sha'awar a ce ya matse su ko kuma ya zama irinsu ko ya zama a cikinsu. Daga cikin abin da yake nuna muhimmancin godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'ima shine Allah subhanahu wataala a lokacin da yake magana akan Annabi Nuh ya bayyana cewa Annabi Nuh mai yawan godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala. To amma bai kira shi ƙarara kai tsaye ya ce shi mai godiya ne kaɗai ba, an faɗi wannan amma sai aka ambaci zuriyarsa. Saƙon a nan, kai mai sauraro ko ni mai magana muna daga cikin zuri'ar Annabi Nuhu. To idan aka ce maka babanka Nuhu ko kakanka Nuhu mai yawan godiya ne ga Allah, to ana cewa ne ka yi koyi da babanka. Mun fahimta? Kamar yadda mutanen Maryamu alaihassalam lokacin da ta zo da ciki suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suka ce ma kana abuki mar'a sau'in, ya ukta Harun, ya ke yar uwar Harun, Harun bawan Allah, annabin Allah, to kasancewarki yar uwar shi ya kamata ke ma ki zama irin shi.
Ma kana abuki imra'a sau'in, mahaifinki bai zama mutumin banza ba. Wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifiyarki ba karuwa bace, ke ma bai kamata ki zama haka ba. To babanmu ko kakanmu Nuh mai yawan godiya ga Allah ne, to ya kamata kai koyi da mahaifinka. Ko me yasa ake ce ma Nuh alaihi salam babanmu? Muna da ga Adam ko a ce kaka, ko ga Ibrahim a ce millata abikum Ibrahim. Nuh shi ma uba ne ko kaka. Kamar yadda muka sani, kaka za a iya kiran shi uba, duka ya jus. To dalilin da yasa ake kiran Annabi Nuh uba ko kaka shine lokacin da aka yi ruwan dufana, ai an halakar da duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya kara kakab duniya ta ƙare sai waɗanda suke cikin kwale-kwale ko jirgin ruwa. Saboda haka suwaye suka wanzu? Zuriyarsa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu humul baqi. Saboda haka bayan ruwan dufana da aka dawo duniya aka natsu, duk zuri'ar kowa waɗanda suke cikin jirgin ruwa duk sun ƙare sai zuri'ar Annabi Nuh. To inda nake so in kai mu shine Allah subhanahu wataala yana cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atayna Musa al-kitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakilan dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana 'abdan shakura. Allah subhanahu wataala ya ce dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh, ku ɗin nan ai dukkanku zuriyar waɗancan mazajen jiya ne waɗanda aka ɗauke su tare da Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. To waye Nuhu? Daga cikin siffofinsa innahu kana abdan shakura, mai yawan godiya ne ga Allah subhanahu wataala. To kuma in kun yadda ku zuri'arsa ne, ku yi koyi da shi. Kaga muhimmancin godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imomi mabambanta. Haka Allah subhanahu wataala ya siffanta Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa ma kana wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'umi isaba shakiran li an'umi. Annabi Ibrahim mai tsanani mai yawan godiya ne ga Allah subhanahu wataala akan ni'imominsa mabambanta. Daga cin abin da yake nuna muhimmancin godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan gabar da muke ciki, har yanzu ina so in ƙara mana fahimtar girman ni'imar da muke ciki. Ka gode ma Allah da harshe da zuci da aiki. Yawan godiya ga Allah subhanahu wataala, jama'a, alama ce daga cikin alamomin cewa mutum yana da ikhlasi. Yana da ikhlasi, yana neman yardar Allah shi kaɗai. Dalili, duk mai godiya ga Allah, ya a cikin godiyarsa akwai nuna cewa shi ba kowa ba ne, ba dabarar shi ta bashi ba, ba iya kasuwancinsa ba ne yasa dukiyarsa ta haɓaka ba, a'a, ba iya tarbiyyarsa ba ne yasa yaran shi suka shiryu ba, a'a, daga Allah ne subhanahu wataala. To sai yake gode ma Allah. Akwai tabbatar da falalar Allah ga bawa. Shi kuma mai yin abu ba dan Allah ba ko mai nuna isa da ƙasaita, kullun yana ganin inna ma utituhu ala ilmin indi ne, yana ganin cewa dabararsa ita ta bashi wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode ma Allah subhanahu wataala in dai shi kadai kuke bauta masa, kuke bauta mawa, ma'ana in dai kuna da tsananin ikhlasi da kadaita Allah subhanahu wataala, abin da ya kamata ku siffanta da shi kenan. Idan muka dawo gabar da muke kai ta Ramadan, Allah subhanahu wataala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Zamu zo nan gaba kaɗan mai fashin baki akan wasu ɓangarori daga cikin Waɗannan ayoyin masu daraja. Amma dai a nan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa abinda ake tsammani daga wajen kai bawa wanda aka ja kwananka zuwa wannan yini mai albarka shine ana kyauta zaton cewa zaka miƙa wuya ga Allah, zaka nemi yardar Allah, zaka zama mai kankan da kai, zaka zama mai yawan aikata aikin alkhairi, zaka yi ƙoƙarin kauce masabo, zaka zama mai yawan neman gafarar Allah subhanahu wata'ala, zaka zama mai yawan kuka akan zunubanka, har ka zama ka shagalta da wannan kamanta da wane da wance mai suke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala yana son bawa mai yawan godiya. Ka sha abin sha, ka ci abinci, kai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kadai in Allah ya karɓa sai ya yarda da kai. In ba Allah ba, jama'a, wa yake irin wannan kyauta da ƙari? Shi yasa alaka da Allah nage ce daɗi goma, kamar da ake cewa komai nata nage albarka ne da alkhairi ko? In baka gane baka tambayi ba fulatani. Lokacin da mutum zai sha abin sha ko abinci ya gode ma Allah subhanahu wata'ala. A cikin wannan abin akwai nuna cewa ba dabara shi bace ta samar masa da shi. A cikin wannan abin, a cikin yin haka akwai nuna cewa tunda ga maɓuɓɓugar wannan alkhairin da ni'imar, ya kamata in narkar da ita wajen neman yardar wanda ya bani, tunda a hankalce bai kamata ana kyautata maka kai kuma kana munanawa ba. A cikin yin haka akwai nuna cewa ya Allah, ni'imar gobe da jibi ina sa ran dama ba daga inda za ta zo sai daga wajenka. Saboda haka akwai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. A cikin yin haka akwai nuna cewa ya Allah, shirye nake in gode maka akan ni'imarka da zuci da aiki, kuma koda na yi to ayyuka na fa ba su kai su gode maka ba akan ni'imominka, inna ma ina ƙoƙarin kamantawa ne. Duk yadda za a yi, duk yadda za ka gode ma Allah, ba za ka iya kai matuƙa wajen gode masa ba. Wata rana akwai wani ɗaya daga cikin magabata ya ruwaito, ana ce masa Rauh bin al-Qasim. Rauh bin al-Qasim yake ba da labarin cewa wata rana Al-Hasan al-Basri yana zaune da ɗalibansa, sai ya ji wani yana cewa, kai, ai ni na daina cin khabis ko khabisa. Khabis wani nau'i ne na abincin zaki da Larabawa suke yi, wanda aka fi iya shi a Bahrain da Oman da Saudiya. Khabis ana kwaɓa shi ne haka sai a sa gyaɗe-gyaɗe a ciki da me, yana da ɗan ma'ana sosai, yana da daɗi. To sai shi mutumin nan almajirin Alhassan albasri sai yake cewa shi ba zai ya daina cin khabis. Sai ce, me yasa ba za ka riƙa cin khabis ba kai ɗan makaranta ko kai malam? Sai ce, saboda li'annani la astati'u ada'a shukri Allah subhanahu wa ta'ala alaiha, ba zan iya gode ma Allah akan ni'imar da ke cikin khabis ɗin nan ba, saboda tana da daɗi, in na ci ni'im duk yanda zan gode masa ba zan iya ba. Sai ya ce, haba bawan Allah, saki jikinka ka more, ka kwashi ragada da romo, saboda ko da kwankwadar ruwa sau ɗaya ba za ka iya gode ma Allah akan shi ba, kurɓar ruwa sau ɗaya ba za ka iya gode ma Allah akan wannan ba, saboda ballantana su khabis, ballantana su ragada da sauran kayan makulashe da kayan daɗi misali. Wannan yake nuna cewa godiyar da muke magana a kai ba wai ana so a nuna za ta yi daidai da ni'imar da aka yi maka ba ne, a'a, taimakonka ne ma a tuna maka godiya ga Allah. Shi yasa malamai suke cewa ita godiyan nan ga Allah ba za ta taɓa ƙarewa ba, har ka gama rayuwarka ana bin ka bashi. Me suke nufi? Yanzu idan Allah subhanahu wata'ala ya maka ni'imar mallakar wannan waya, sai ka ce alhamdulillah Allah ka bani waya misali. Yanzu me kai?
Ka gode ma Allah da baki. Sai kai amfani da wayarka wajen neman yardar Allah, baka saba ma Allah ba, kaga ka gode ma Allah ta ɓangaren aiki. Sannan zuciyarka ta kudurce cewa lallai Allah ya zaɓe ka, ya baka waya bayan ka roƙe shi ko baka roƙa ba. Yanzu wannan abin da ka yi, ka yi godiya kuma kana da lada. To abin tambaya na gaba shine, yaushe za ka gode ma Allah akan ni'imar tuna maka cewa ka gode masa akan ni'imar wayar kuma? Sai ka ƙara wata godiya. To in kai godiyar, waye tuna maka kai godiya akan godiyar godiyar farko? Sai a yi ta tafiya, kaga har ka kare ba za ka gama godiya ga Allah subhanahu wataala ba. To in ka kai wannan matakin, ka riƙa aiwatar da wannan a rayuwarka, to ka shiga wancan ƙofar da nake magana wacce masu shiganta ba su da yawa. Kuma idan ka kai wannan babin, to ka dinga takala matakai kenan na daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya azurta mu. Idan muka lura, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ayoyi masu daraja waɗanda suka yi ɗauke da wasu ɓangarori na hukunce-hukuncen azumi, azumin Ramadan ke, inda Allah subhanahu wataala ya ce, ba laifi a karamakalla a karanta mana kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazakallahu khairan. Waɗannan ayoyi masu albarka, a cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ko ya bayyana darajar wannan ibadar da muke ciki, domin ka gane girman ni'imar da kake ciki. Muna ta magana akan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar da ya mana. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana. Daga cikin abin da irin wannan godiyar take haifarwa, godiya akan ni'imar raya ka har ka azumci watan Ramadan, shine yana haifar da akalla abubuwa uku zuwa huɗu a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode min, zan muku ƙari akan ni'imar da na yi muku. Abu na farko, Allah subhanahu wata'ala ya sanya maka albarka a lokaci, awoyin da kake da su a cikin Ramadan, sai Allah ya sanya albarka a ciki. Daga cikin ƙarin da Allah zai maka, abu na biyu, Shine duk wani abun da zai shagaltar da kai a cikin wannan watan kawai sai Allah ya kawar maka da shi. Kaga an taimake ka saboda ka samu concentration da natsuwa wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ni'imar Allah, ni'imar ƙari akan ni'imar godiya shine a baka daman jin garɗi da ɗanɗanon azumin ma da kake yi. Wallahi wani yana azumin baya jin komai, wani kuma yana azumin yana jin kamar wani tsani yake takawa, yana cillawa sama, yana ƙara kusantar Allah. Wani yana ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali, walwala da annashuwa da abin nan. Ya aje azumin yau ya ƙosa gobe ta yi saboda yana jin wata natsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan yinin. Kai ko ba a faɗa maka, ka san cewa mai jin irin wannan alama ce daga cikin alamomin cewa aikinsa na daraja kuma Allah ya karɓa. Daga cikin ni'imar ƙarin da Allah zai maka akan godiyar da kai masa shine Allah yuwaffiquka liqiyami Lailatul Qadr. Allah ya datar da kai ka samu tsayuwa, ka tsaya ka bauta masa a cikin daren Lailatul Qadr. Wani idan Allah bai so ba sai wata guguwa ta kada wacce za ta shagaltar da shi ta sa ya zama busy a ranar, ba abin da zai iya yi. To kai sai Allah ya baka wannan. Me dalili? Ta sanadiyar ka gode ma Allah a farkon Ramadan. Daga cikin ni'imar ƙarin da Allah zai maka, a baka ilhama da hangen nesan wace addu'a ce ma za ka yi wacce kake buƙata. Duk wannan taimako ne na Allah. Wani lokaci sai ka ɗaga hannu ka rasa ma me za ka roƙa. Hanyoyin tunani ya kulle. Ko kuma ga tireloli nan na bukatu da kwantenoni a gefe, amma yanzu ka kasa tunowa. Tana faruwa haka sosai, sai ka je kana ta cewa Allah ya kai ka umara, ka je umara ko hajji, sai an gama sai ka tuno la abubuwa kaza da kaza duk ba roƙa ba. To ya aka yi haka? Misali, ko a gama Ramadan a fara a gama can sai ka tuno da wata jibgegiyar buƙatar ka, ce ya aka yi ka manta da wannan. To shi yasa daga cikin abin da manzo Allah sallallahu ya koyar da mu shine ka gwanance wajen addu'a bi jawami'il ad'iya. Dunkulallin addu'o'i bayan kayi fayyace zance, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, Allah ka bani kaza. To sai kuma Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allah ina roƙonka ka bani alkhairi na kusa da na nesa, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka kare ni daga sharri na kusa da na nesa, wanda na sani da wanda ban sani ba. Allahumma a'tini alkhayra fawqa ma arju wa qini min ash-sharri fawqa ma ahdar. Allah ka bani alkhairi fiye da yanda nake kwadayi, ka bani ka kare ni daga sharri fiye da yanda nake tsoro. Idan an tare ne a masallaci ga kowa yana addu'a, in ka gama zayyano bukatunka ka ce to ya Allah, bayan nan naka dai kowa da abin da yake roƙo na alkhairi, Allah duk abin da suka roƙa ni ma ka bani. Kaga ai in kana so kuma sai ka ce Allah ka karɓa musu, ka biya musu bukatun, ni ma kuma Allah ka bani irin nasu. Kaga shine as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshe. Mun fahimta? To a taƙaice waɗannan ɓangarorin, a baka damar ka tuno addu'a, a baka damar ka yi ta, a baka damar in ka yi kuma a karɓa, duka ni'imomi ne daga Allah subhanahu wata'ala waɗanda za ka same su idan kai godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya ta musamman a yanzu. Na tsawaita bayani ne akan wannan gabar saboda idan yau ta wuce, farko-farkon Ramadan ɗin ya wuce, godiyar ba za ta zama daidai da godiya a cikin wannan godiyar da mutum zai yi a wannan yinin ba. Ramadan, ma'anar Ramadan minar ramad, shiddatul har, tsananin zafi, amma zafin da yake da alaka da duwatsu. Shi yasa aka ce salatul awwabin hina tarmidul fisal, lokacin da 'yan tayi ko kuma 'yan akuya suke jin zafin tsayuwa lokacin sallan walha kenan.
Sai su riƙa jin ƙafarsu tana musu zafi, sai su riƙa ɗaɗɗaga ƙafa daidai lokacin da ya kamata kai sallar walha kenan, ko kuma tafi daraja a wannan lokacin. To, Ramadan me yasa aka sanya masa suna da yake da alaƙa da zafi? Akwai saɓani a wajen malaman Larabci, saboda wannan abu ne da yake da alaƙa da Larabci da tarihi. Wasu daga cikinsu irin su Ibn Duraid ad-Dausi al-Azdi ya tafi, kuma hamshakin malamin Larabci ne, yana cewa so da yawa watannin Larabci guda 12 nan yawancinsu Larabawa sun yi la'akari da ayyukan da ake yi ne a lokacin ko yanayin da ake ciki, sai suka raɗa musu suna wanda yake da alaƙa da yanayi. Misali, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, abin nan Jumadal Akhira, kaga tajammud ne, saboda lokacin minat tajammud, saboda lokacin ana tsananin sanyi har abubuwa suna daskarewa, shi yasa lokacin sau da yawa zaka lokacin sanyi ne. Shi kuma Ramadan lokaci ne lokacin zafi. Wannan ibadar sai ta yi daidai da tana zuwa ne a lokacin zafi, sai aka sanya ma wannan wata Ramadan, sannan aka sanya ma azumin ya zama shahru Ramadan. Wani zai iya cewa to ai ibadar sabuwa ce kenan. A'a, ai kamar yadda sunan tsoho ne, haka ma ibadar tsohuwa ce. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Akwai Kilab bin Murra, ɗaya daga cikin kakannin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ana nakalto cewa shine ya fara sanya ma wannan wata Ramadan suna Ramadan li'illatin ukhra, shi kuma saboda wata illa ba wannan ba. Illar ita ce, Larabawa sun kasance suna shirya kayan fada a lokacin wannan yanayin, lokacin zafi. Wani takobi ne, wani katako ne da ake abin nan ake so ya bushe saboda tsananin zafi, ko takobin da aka shanya shi ya sha rana a irin wannan lokacin, yana siffantuwa da wata guba da wani tsananin kaifi da cutarwa ga wanda za a sara. To kuma sun kasance suna shirya mayaƙi a watan Shawwal, saboda su yi yaƙi su gama kafin ashhurul hurum su shigo. Wasu daga cikin malamai sun ambaci wannan. Ala ayyati hal, babban saƙon mu a nan shine mu gane cewa akwai alaƙa tsakanin Ramadan da zafi, musamman kuma ina jin mutanen Yolan an tambaye su ai za su ba da labari. Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa fidyatu ta'ami masakin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Idan muka duba a cikin ayoyin nan, muka lura, za mu ga cewa akwai kalmomin da aka dinga maimaita su: la'allakum tattaqun, la'allakum tashkurun, la'allahum yarshudun. Ba a haɗa waɗannan kalmomin akan wata ibada ba in ba azumi ba. Tsoron Allah, at-taqwa, ash-shukr da al-irshad. Ana sa ran in dai kai ibadar azumi ka kyautata ta, to daga cikin tukuicin da Allah zai maka shine zaka samu waɗannan abubuwan kamar haka. Zaka kai wani mataki na tsoron Allah na musamman, Za ka kai wani mataki na yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma za ka taka wani matsayi na samun kyakkyawar shirya. To me kake nema banda wannan? Duk lokacin da bawa ya samu waɗannan abubuwa, to ni'ima a kansa ta ɓangaren alaƙar shi da Allah ta gama cika, sai dai ya jira haɗuwarsa da Allah cikin salama da kwanciyar hankali. Kamar yadda ake sa ran za ka samu wannan idan ka kyautata wannan ibadar, sannan waɗannan abubuwa guda uku su suke sa kuma ka kyautata ibadar har yanzu. Saboda haka tsoronka ga Allah subhanahu wata'ala shi zai sanya ka kyautata ibadarka ta azumi. Godiyarka ga Allah subhanahu wata'ala akan kawowa wannan lokaci mai daraja ita za ta sa ka kyautata alaƙarka da Allah da ibadarka a cikin wannan wata. Shiryuwarka daidai matakin da ka kai na shiryuwa, daidai yadda za ka yi riƙo da abin da Allah yake so a cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka su ne matakin farko kuma su ne matakin ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tashkurun, la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta wannan ibadar ta azumi gare ku ku al'ummar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka farlanta ta akan al'ummomin da suka gabata. Me yasa aka yi muku wannan? Domin ku ƙara samun tsoron Allah, domin ku ƙara kusantar Allah subhanahu wata'ala, domin ibadar ku ta azumi ta zama alama daga cikin alamomin tsoron ku ga Allah subhanahu wata'ala. Allah sai ce ayyaman ma'dudat, wasu 'yan kwanaki ne fa kaɗan. Wannan uslubi ne daga cikin al'asalibu tashwiqiyya, uslubi ne na kwaɗaitarwa da zaburantarwa da ƙara maka karsashi da himma ka su kwani dokin ibada a cikin wannan wata. Kar ka yi sakaci, kar ka yadda ka ɓata ma wani lokaci, kar ka yadda wani ya ɓata maka lokaci. Wannan ya zama slogan ɗinka a wannan wata. Kar ka ɓata ma wani lokaci, kar ka yadda wani ya ɓata maka lokaci. Ka rubuta shi a goshinka ko ya riƙa gani. Allah da gaske, kar ka ɓata ma wani lokaci a watan Ramadan. Kar ka yadda kuma wani ya ɓata maka lokaci. Duk wani abin da za a tattauna mai tsawo akwai lokacinsa bayan Ramadan, amma yanzu lokaci ne da idan ya wuce wallahi ba zai dawo ba. Ka kaddara ka kai Ramadana mai zuwa, to za ka iya samun natsuwa na ibada da kwanciyar hankali irin yadda kake ciki yanzu. Ƙila yanzu ne wata ƙofa take ta karɓuwa a buɗe a sama, baɗin baka sani ba in ma akwai rai ɗin kenan. To shi yasa daga cikin hikima shine ka ribaci dama da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Kar ka ɓata ma wani lokaci, kar ka bari a ɓata lokacinka. Ayyaman ma'dudat litaqlil ba su da yawa, kamar yadda Allah ya ce wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Suka siyar da shi da 'yan kuɗi kaɗan, suka siyar da Annabi Yusuf. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, illa ayyaman ma'duda. Kafiran Makka ko kafirai a zamanin manzo Allah sallallahu da Yahudawa suka ce a to ko ba su yi imani ba, ko da an kai su wuta, to ai wuta dai za ta kona su ne na 'yan tsirarin kwanaki, 'yan kwanaki kaɗan. Saboda wauta, ba tare da sun yi la'akari da cewa kwanaki ɗan kaɗan aƙalla suna farawa ne daga kwana uku ko? To kwana uku lahira shekara 3000 kenan ta duniya. To su sun yadda a ƙona su na shekara 3000 misali, ko da kwana uku za a ƙona su. A taƙaice ayyaman ma'dudat lafazi ne da yake nuna cewa kai sauri kai amfani da dama kafin damar ta wuce. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance mara lafiya ko yana halin tafiya, to saboda a nuna maka martaba da matsayin ibada sai ba a ce shikenan ya wuce ba, a'a, fa iddatun min ayyamin ukhra. Abi ana bin ka bashi ka biya bayan Ramadana ya wuce.
Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda ba za su iya ba to su ciyar. Fidyatun ta'amu miskin, sai su ciyar da miskinai daidai gwargwadon kwanakin da suka sha. Wannan ayar yana da kyau mu ɗan ƙara bayani a kanta, saboda na tuno da wasu abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da lafazin aya. Akwai, in muka lura za mu ga cewa a cikin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda yake bai da lafiya ko yake halin tafiya, to ya bibiyi wasu kwanaki ya neme su bayan Ramadana ya biya. A can gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Abu na farko, me yasa aka dinga maimaita fa'iddatun min ayyamin ukhra har sau biyu? Maimai ne a Qur'ani? Amsa a nan ita ce, wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ayan nan ta farko, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tashkurun la'allakum tattaqun, aya ce mansukhiya, ma'ana an shafa hukuncinta. Kamar yadda muka sani a ayoyin Qur'ani akwai ayoyin da suna nan ana karantawa amma an shafa hukuncinsu. Ha, to za a ce ayar azumi kuma an shafa hukuncinta? Ba gashi ko muna azumi yanzu. Sai suka ce ayan nan ta farko, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, tana magana ne akan yadda azumi yake a matakin farko. Farko an wajabta azumi ne wanda bai wuce kwana 3 ba, azumin Ashura su ne a kowane wata an farlanta azumin kwana 3, kwana 4, da makamantan irin waɗannan azumomi masu daraja da Ashura da sauransu. Daga nan ko bayan nan sai aka zo aka wajabta azumin Ramadan. To sai aka shafe wancan hukuncin tsoho wanda yake da alaƙa da kwanaki 3 ko kwanaki 4. To wannan ayar kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, suka ce tana magana ne akan 'yan kwanakin can guda 3 kaɗai. Da aka gama sai aka zo aka ce to shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. To yanzu ne ake maganar Ramadan. Mun fahimta? To idan ka fahimci wannan zaka gane cewa ayar can ta farko kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, da aka ce ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin, ana magana ne akan biyan bashin wanda ya sha kwanaki 3 na wata da aka wajabta a matakin farko. To kamar yadda ake biyan waɗancan fa'iddatu min ayyamin ukhar, haka ma Ramadana shi ma idan an sha fa'iddatu min ayyamin ukhar za a biya bashi. A ƙarin bayani akan haka shine Allah subhanahu wata'ala ayar farko yace faman kana minkum maridan aw ala safari. Anan ayar ta biyu kuma aka ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan. To faman kana minkum maridan ta farko, da yake ba azumin watan Ramadan ake nufi ba, akan fahimtar malaman farko su Mu'adh bin Jabal, su Qatada, su Ata ibn Rabah da makamantansu. Ata ibn Abi Rabah. Sai suka ce faman kana minkum maridan, ana magana ne akan kwanakin can takaitattu. To sai aka ce wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya.
Amma aya ta biyu da yake ana magana ne akan azumi akan Ramadan, sai aka ce faman shahida minkum ash-shahra. Mun fahimta? Minkum kuma da ba a faɗa ba aka faɗa a farko, a ta biyu ba a faɗa ba. Ta biyu saboda an riga an ce faman shahida minkum ash-shahra, to babu buƙatan a maimaita wa man kana maridan a ce wa man kana minkum maridan kuma. A taƙaice saƙon a nan mu gane cewa akwai bambanci tsakanin ayar farko da aya ta biyu ta ɓangaren mahangar cewa an shafa hukuncinta ne ko ba a shafe ba. Amma da yawa daga cikin malamai al-muhaqqiqun, su Ibn Abbas da malamai da suka biyo bayansa, sun tafi akan cewa wannan ayar ba a shafe hukuncinta ba. To idan ba a shafe hukuncinta ba, sai bayanin ya kasance kamar haka: kutiba alaikumus siyamu, a matakin farko ana magana ne akan cewa ya jama'a, an farlanta muku azumi. To sai wani ya ce, to ya za yi azumi, kwana nawa ne? Sai aka ce ayyaman madudat, kwanaki yan kaɗan waɗanda suke lissafaffu ƙididdigaggu. A wani watan yaushe? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Abu na gaba daga cikin abubuwan da za mu ambata a taƙaice a wannan gabar shine mu gane cewa akwai alaƙa tsakanin Ramadana da ƙur'ani da kuma addu'a. Saboda a cikin waɗannan ayoyin ana magana a cikin akan Ramadan, kwatsam sai aka saƙalo magana akan ƙur'ani, aka saƙa magana akan addu'a. Aka ce kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai aka ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Saƙon a nan ka gane cewa azumin da a cikin sa akwai karanta Qur'ani to ya fi daraja da martaba a wajen Allah akan azumin da yake lami ne ba a karanta Qur'ani a cikin sa. Sai aka ci gaba, sai aka ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Akai magana akan addu'a. Saƙon a nan ana so a ce da kai ita fa addu'a tana ƙara daraja da martaba idan aka yi ta a yinin Ramadana lokacin kana da azumi a bakinka. Me ke tabbatar da wannan? Ana gama magana sai aka ce uhilla lakum lailatas siyami, sai aka shiga dare. Ashe ɗazu kamar indirectly a fakaice ana nufin kaman a yinin ne misali. Duk da addu'a a cikin daren Ramadana tana da daraja, tana da martaba, amma kuma addu'ar da a daidai lokacin da ake yin ta an karanta Qur'ani ana azumi, to tana ƙara daraja, tana ƙara martaba. Abu na gaba, Ramadana ko wannan wata mai daraja jama'a yana ɗauke da wasu saƙonni masu daraja masu yawa. Saƙonnin suna da yawa, amma saboda yanayin lokaci za mu taƙaita akan abubuwa guda uku. Kullum kana azumi ka tuno cewa daga cikin manyan saƙonnin ko darussan da za a samu a cikin watan Ramadana waɗannan abubuwan guda uku. Abu na farko, Ramadan yana koyar da mu alkaffu, kamewa. Asali alkaf tafin hannu ko? Summi alkaffu kaffan li'annahu yakuffu sahibahu anil adha. An sanya matafin hannu sunan alkaffu ne saboda kana amfani da shi ka kare duk abin da zai cutar da kai. To shi ma azumi ya kuffu sahibahu anil ma'asi, yana hana ma'abocinsa akan kutsa ma saban Allah. Ta yaya? Yanzu abin da zaka ci da abin da zaka sha ya halatta kafin asuba, amma yanzu da asuba ta yi, bayan asuba sai ya haramta, sai kuma ka yadda ya haramta ka ci ka ki sha. To ashe akwai saƙonni biyu a nan. Saƙon farko shine wanda ya hana ka cin abinci yanzu, to shi ya hana ka ƙarya, shi ya hana ka sata, shi ya hana ka kaza, shi ya hana ka cin kuɗin da ba naka ba. Shi to in ka yadda ka hannu ka ƙi cin abinci yanzu, To a gani a ƙasta waɗancan ɓangarorin din wanda ya hana ka wancan shi ya hana ka wannan. Abu na biyu shine wannan yana koyar da cewa mutum ya miƙa wuya, ya yarda da abin da Allah ya ce a yi ko a bari a kowane mataki. Abu na biyu daga cikin manya-manyan darussan Ramadan, da Ramadana jama'a yana koyar da mutane asabur, haƙuri. Haƙuri. Haƙuri akan wani ya fusata ka, ka daure saboda kiyaye martaban azuminka. Wani ya cutar da kai, ka kau da kai saboda kana ƙoƙarin kare mutuncin Ramadan ɗinka. Shi yasa suke cewa azumi kaman in kana azumi kaman ka ɗauko kiret ɗin kwai ne ka shigo cikin kasuwa. To bai kamata ka bi cincirin dan jama'a ba, ka ce a'a ai zan riƙe shi da kyau, a'a ka kauce. Sannan yana koyar da kai ya tuna maka al'akbadul ja'i'a, shine sai ya darasi na uku albadl kenan. Yana koyar da mu miƙawa, ciyarwa, kyautatawa, kamar yadda Muslim ya ruwaito daga hadithin Ibn Abbas, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, manzo Allah sallallahu alaihi ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyautatawa. Amma kyautar manzo Allah sallallahu alaihi tana ƙara bayyana ne a cikin watan Ramadana lokacin da yake ganawa ke haɗuwa da Jibril suna tilawar Qur'ani. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Manzon Rama sallallahu a cikin watan Ramadan ya fi iska mai daɗin shaƙa kyauta da game kowa a watan Ramadan. Malamai suka ce me yasa aka ambaci Ibn Abbas ya ambaci iska ana saboda iska tana da sauri. To kyautar manzo Allah sallallahu da karamcinsa shi ma haka yake da sauri, kasaham, babu jibi gata, yanzu yanzu za a yi. Sannan kuma iska mai daɗi, iskan damuna ai ba ta bambance mai babban hanci da mai dogon hanci da mai faɗin hanci da gajeren mutum da dogo, kowa sai ya shaka. To haka kyautar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama take, kana da shi baka da shi sai ta iso wajenka. Saboda haka sai ai koyi. Abu na ƙarshe da za mu rufe akai shine jama'a, da za mu rufe da shi shine jama'a mu gane cewa Ramadana ba watan bacci ba ne. Wani sai ya zo ya sa giyan bacci sai ƙarfe 12. To in ka tashi 12 me ya rage a yini? Wani sai ya ce a ai wata yar dabara ce na ya ji yunwan shi a cikin bacci, in ya tashi shikenan. A ka yi tashi ka ɗan taɓa baccin, amma bacci fa baya ƙarewa. La tanam waqtanim fursata dahrik inna tahta turabi nawman tawila. Kar ka yi yawan bacci. Ba wanda saboda sharara bacci aka ce ai ya gama bacci har baccinsa ya ƙare yanzu ba sai ya bacci ba. Ba hasali ma kana ƙara jin daɗin, kana ƙara yawaita bacci ne, baccin jin daɗin ka da bacci yana ƙaruwa, kana ƙara abin nan. Saboda haka mu kula da wannan. Sannan kuma mu gane cewa ba a biyan bashin cin abinci a watan Ramadan. Yawwa, yanzu wani in ya zo buɗe baki sai ya ce to zai biya bashi, duk abin da ya ci zai zo, bai ci ba zai zo ya makil ya tafi sai ya abin nan. A haka rage cin abincin yana da amfani. To in ya zamana ka yi makil da daddare, to ya za a yi kuma ka tashi ka abin nan? Sai dai kai ta nishi ka nemi wajen zama da daddare, amma ba dai kai sallah ba. Ko in ka zo za ka yi sujada ba za ka yi sosai. So wata rana ya zo wajen wani mai mulki da ake kiransa Abdullahi bin Ziyad, Abdullahi bin Ziyad al-Ansari. Da suka zo za su ci abinci sai za a yi buɗe baki ne. Sai Abdullahi bin Ziyad ya kalli Ashab ya ce da sauran talakawa da suke tare, ya ce ina jin fa waɗanda suke gidan yari wanda muka kulle ɗin nan ba su da limamin da zai musu sallar tarawih. To sai ya kalli Ashab, ko kai ne zaka zama limaminsu? Saboda an halarto da abinci, yana tsokanan shirin ya tashi ya rage kwaɗayin abinci da yawa. To shi kuma da yake ya gane saƙon sai ke cewa Allah ya taimaki sarki, awa gaira zalik, ina ma da za a ɗaura mun wani aiki ba dai limanci ba, saboda yana buƙatar ya ci abinci sosai ya baje. In ya ci abinci da yawa kuma bayan da za a yi limanci cikin nishaɗi ya yi abin da ake buƙata. Saboda haka mu fahimci hikimomin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya Azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai a cikin ibadojinmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi addu'o'inmu da sallolinmu, ya sanya su zama tsanin da za mu ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala idan mun koma gare shi. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi a kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma", aya ta 45 a cikin Suratul Nur, karatu babu kama hannun babba, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة